Labaran ƙasa.
Za a ji cewa Peter Obi da magoya bayansa na wani yunkuri domin kawar da jam'iyyar APC a zaɓen 2027. Gwamna Uba Sani ya fara aiwatar da dokar mafi ƙarancin albashi sabo a jihar Kaduna. Rundunar sojojin Najeriya ta tarwatsa haramtattun matatu mai guda 56 tare da kwato sama da lita miliyan 1 ta ɗanyen mai da aka sace. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci tare da fatan ana ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. A cikin labaran na ƙasa na wannan rana ta Litinin 1 ga watan Jumada Thani shekara 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, da yake nan da 2 ga watan Disambar shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran na ƙasa kamar yadda aka tsara. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata da magoya bayansa, wato Peter Obi, waɗanda aka fi sani da Obedient, sun fara wani yunkuri na kawar da jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. Magoya bayan masu lakabin Obedient dai sun ƙudiri aniyar ribanya ƙoƙarinsu ba a kan na 2023 da suka yi wajen ganin cewar ɗan takararsu ya shiga bila a matsayin shugaban ƙasa. Ƙungiyar dai ta yi wannan alkawari ne a taron zauren daukacin magoya bayan Obi da Majalisar Dattawan Jihar Delta da ke a birnin Asaba ta shirya ranar Asabar 30 ga watan Nuwamba. Shugaban Majalisar Dattawan magoya bayan Peter Obin a jihar, Chief Chris Bose, ya gode wa dukkan na magoya bayan Peter Obin da wajen yadda suka nuna biyayyarsu tare da ci gaba da nuna goyon bayansu ga ɗan takarar. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya fara aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata kamar yadda wani jami'i ya bayyana a jiya Lahadi a jihar ta Kaduna. Babban sakataren yada labarai na gwamnan jihar, Malam Ibrahim Musa, cikin wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewa kuskure ne ga ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC a jihar ta bayyana cewa gwamnatin jihar ta gaza. Ya bayyana cewa ba daidai ba ne su ce gwamnatin jihar ta Kaduna ta gaza, duk da cewar har yanzu waɗansu jihohin ƙasar nan ba su ma fara aiwatar da mafi ƙarancin albashin sabo ba. Musa ya ga baikin ƙungiyar ta NLC a jihar Kaduna duk da ƙoƙarin da gwamnan ke yi na biyan ƙananan ma'aikata, musamman na ƙananan hukumomi, albashinsu na watan Nuwamba, wanda aka fara biyan su da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 72,000. To hakan na zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC reshen birnin tarayya Abuja ta umarci ma'aikata da ke faɗin ƙananan hukumomi guda shida na birnin akan su fara yajin aikin sai baba ta gani daga jiya Disamba 1 ga wata kenan na 2024. Shugaban ƙungiyar da Mr. Kabani Adalo shine ya bayyana hakan, wanda kuma ya tabbatar da umarnin a ƙarshen mako, har ma ya bayyana cewar ƙungiyar ba za ta gaza ba har sai an tabbatar da biyayya ga mafi ƙarancin albashin. Ya kuma bayyana cewa cika alkawari ne daga gargaɗi da sanarwar da ƙungiyar ta bayar tun a ranar 8 ga watan Nuwamba a birnin Fatakwal na jihar Rivers. Ya ƙara da cewar kwamitin zartaswa na ƙungiyar ta NLC a cikin sanarwar da ya fitar ta yi kira ga shugabanni da abin ya shafa a kansa aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin na ƙasa naira 70,000. Sai dai kuma ya bayyana cewa shugabannin sun kai wa amsar buƙatar aiwatar da mafi ƙarancin albashin ga matakin ƙananan hukumomi. Rundunar 'yan sojojin Najeriya ta ƙara ƙaimi wajen ganin ta yi yaƙi da tsageru da ke fasa bututun man fetur a yankin Niger Delta tare da tarwatsa haramtattun matatun man fetur guda 56, baya ga kwato sama da lita miliyan 1.200 na ɗanyen man fetur da aka sace da kuma cafke mutane guda 17 da ake zargi. Sumaman da aka gudanar dai a tsakanin 25 ga watan Nuwamba zuwa 1 ga watan Disambar 2024 ya shafi jihohin Rivers, Bayelsa, Delta da Akwa Ibom, kamar yadda mukaddashin daraktan hulɗar jama'a na rundunar mai suna Jona Danjuma ya bayyana. Danjuma ya bayyana cewar jami'an sun yi nasara tare da haɗin gwiwar waɗansu jami'an tsaro wanda suka kai hare-hare da dama a waɗansu wurare da tsagerin ke satar ɗanyen man fetur. Ya ƙara da cewa za su ci gaba da fatattukar tsagerin har sai an tabbatar da dawowar tsaro da kwanciyar hankali a yankin na.
Ta bayyana shirin na kafa wata sabuwar jam'iyyar siyasa a ƙasar nan domin yaƙi da matsalolin tattalin arziki da rashin shugabanci na gari a Najeriya. Shugaban tafiyar ta TNN da na ƙasa mai suna Modibo Farakwai, wanda ya ƙaddamar da shirin a jihar Kano a ƙarshen mako, ya bayyana cewa hakan wani ƙoƙari ne na tabbatar da ganin cewar an samar da shugabanci na gari ga al'umma. A cewar sa dai, TNN ɗin ta shirya wani ƙudiri na tara miliyoyin 'yan Najeriya faɗin shiyoyin ƙasar nan guda shida domin su karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC a zaɓen 2027. Ana shan labaran ƙasa ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon dukkanin labaran da muke kawowa kai tsaye tare kuma da karanta waɗanda muke wallafawa ta shafukan na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram akan Arewa Radio 93.1. To madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da kasancewa daga ko'ina a faɗin duniya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai wuce ƙasar Afirka ta Kudu daga ƙasar Faransa, inda yake ziyara aiki. Cikin wata sanarwa dai da mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, ya ce shugaba Tinubu zai zarce Afirka ta Kudu ne a yau ɗin Litinin domin ya jagoranci taro na kwamitin haɗin kai a tsakanin Najeriya da Afirka ta Kudun karo na 11 tare da shugaba Cyril Ramaphosa. Mataimakin na musamman dai ga shugaban ƙasan kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana a sanarwar da ya fitar a ƙarshen mako, wadda ya tabbatar da cewar zai jagoranci shugaba Tinubu zai jagoranci zama na 11 na kwamitin ƙasashen tare da shugaba Ramaphosa. A cewar Onanuga dai, taron wanda aka shirya gudanarwa ranar Talata 3 ga watan Disamba zai kasance gabanin taron ministocin ƙasashe na ranar 2 ga watan Disambar 2024 a zauren Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu da ke birnin Cape Town. Ya bayyana cewa shugabannin biyu za su tattauna batutuwa da dama da suka shafi dangantakar ƙasashen guda biyu da batutuwa da suka shafi Afirka gabaki ɗaya har ma da ƙasashen duniya. Babban bankin ƙasa CBN ya sanar da ƙaddamar da sabon shafinsa na yanar gizo a yau. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mukaddashiyar daraktar sadarwa Haka Masid Ali na bankin, ya bayyana sabon shafin yanar gizon wanda ya ta tabbatar da cewa ya fara aiki a yau. Yanda za a yi tunawa dai, a wata liyafar cin abinci ta musamman da aka gudanar a taron koli na tattalin arzikin Najeriya karo na 30 ranar 30 ga watan Oktoba, gwamnan babban bankin CBN wato Olayemi Cardoso ya bayyana cewa a halin yanzu bankin na ƙoƙarin kaddamar da wani sabon shafin yanar gizo da aka yi wa kuskurima domin bunƙasa ayyukansa na gaskiya da kuma riƙon amana. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce akalla gidaje 198 da ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a shekarar 2024 a ƙaramar hukumar birni, wato ƙananan hukumomin birnin Kano, sun karɓi kayayyakin agaji daga hukumar. Jami'in tsare-tsare na hukumar ta agajin gaggawa reshen Kano, Nura Abdullahi, shi ya bayyana hakan a ƙarshen mako yayin da yake kaddamar da shirin rabon kayayyakin a Kano. Ya bayyana cewa tallafin na daga cikin matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka, inda ya ƙara da cewa kayayyakin agajin ba wai an biya, wato ba wai an biya ba ne, ya kasance domin rage raɗaɗi ga waɗanda ibtila'in ya shafa. To a nan kuwa, asusun kula da yawan al'umma na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa duk da irin ci gaba da aka samu akan cutar sida, ya zama wajibi duniya ta tashi tsaye wajen cimma burinta na rage sabbin masu kamuwa da cutar ta wato mai karya garkuwar jiki da akalla 370,000 da nan da shekarar ta 2025. Babban darakta na asusun dai, Dr. Natiya Kanem, ita ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka fitar a ƙarshen mako a wani ɓangare na bikin da ake yi na ranar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki. Ƙarshen labaran na ƙasa kenan. To amma kafin mu yi sallama, tun da farko an ji cewa Peter Obi da magoya bayansa na sun tabbatar sun sha alwashin cewa za su kawar da jam'iyyar APC a babban zaɓen 2027. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya fara aiwatar da mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Rundunar sojojin Najeriya ta kawar da waɗansu haramtattun matatu guda 56 tare da kwato sama da lita miliyan 1 ta manyan fetur. Icen kabari kadannin uban kowa.
Tokar magana kenan a wannan rana ta Litinin a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai kula wa Leomoni da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, Ahmad Kabo Idris ya tallafa da fassara, Ibrahim Yunusa Jilawa ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan lokaci. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.